Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare Maraicen Kura, masu iya magana kan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da ke yin bankaɗa ko kuma fito muku da wasu ƙulle-ƙulle ko sirrika na siyasa domin ilmantar da ku kan al'amuran da ke kai komo a wannan da'ira. Baƙonmu Malam Habibu Muhammad Ringim shi ne ya kasance bako a wannan shiri a wannan lokaci domin fito muku da waɗansu al'amura da suka shafi siyasar jihar Jigawa da waɗansu jagororin siyasa a jihar da ma abubuwan da ke kai komo tsakaninsu da jam'iyyar APC da ke mulkin Najeriya a halin yanzu. Malam Habibu Muhammad Ringim, muna maka barka da zuwa wannan zaure.
Barka dai dan uwa, assalamu alaikum.
Sunana Ibrahim Isaac dan uwar kamar yadda aka saba, dan Allah ku biyo mu. To Malam Habibu Muhammad Ringim, a baya bayan nan tsohon gwamna Malam Sule Lamido ko Alhaji Sule Lamido ya game da tutsu na kotu. Kotun ƙoli ta ƙara tabbatar da cewa lallai bincike da ake yi akan 'ya'yansa kan zargi na almundahanar kuɗaɗe ko safarar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, lallai kotun da ta yi wannan hukunci a baya tana kan daidai, kuma sai an ci gaba da yi masa shari'a. Hakan ya janyo 'yan kunji-kunji da tsoma tsakanin mabiya ita wannan siyasa taku a jihar Jigawa. Menene za ka fara buɗe mana da shi a fagen wannan magana?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Dan uwa, kamar yadda ka buɗe da bayani akan mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, jagoran al'ummar Jigawa na zahiri.
Oh, shine na zahiri?
Kwarai, wanda shi ne ya assasa kafa Jigawa ma kanta. Ai da jeji ne. Da jihar Jigawa in ka je ina ce dutsen babu. In ka je Ringim bata amsa sunanta ba. Duk manyan garukanmu sai da Lamido ya zama gwamna sannan suka amsa sunan manyan garuruwa da hanyoyi da wani cigaba da ake nema. Ai shi ya gina Jigawa ai.
A Jigawa.
Kwarai kuwa. To siyasa a Jigawa waye ubanta? Ba Lamiɗan ba ne? Ko ba ka san sa fa shi ne. To gwanda ba ka so idan Allah in ka ƙi ma dai muho wannan kanka kuma. Mu siyasa muke ta gaskiya. Duk abin da muke ba wai ba maganar jam'iyya, ba maganar wani ko wani, wallahi duk wanda yake kan gaskiya shi za mu taya. Ni gaskiya ce a gabana. Kuma in ban mu so Allah ba, mun bi abin da Allah yake so, sai ka je ka bi wani katon banza ko wanda ma baka ma san waye darajarsa a wajen Allah ba, wanda baka tsaya kan gaskiyan ma, gaskiyar ka ya tafi da kai.
To wai me zafi ne in haka ne?
Zafin shi ne. Duk dan APC ko dan wata jam'iyya da yake murna da abin da aka Lamido, to wallahi tallahi shi ne a cikin musifa kowai.
To.
Dalili, wannan magana shari'a fa ƙarya ce.
A shari'a za a ce kuma ƙarya ce?
Ba Na faɗa ƙarya ce. EFCC ko kotun ƙoli su zo su kama ni. Ƙarya ce.
A'a, a dai sauta kyautata lafazin.
A'a, ƙarya ce, na ce maka ƙarya ce.
To me hujjarka?
Yawwa. Dan uwa, yanzu kai ɗin da kake harkokinka na ƙashin kanka, duk wanda yake so ya maka illa kawai gaba yake nema, tunda kullum yana bibiyar ka da kowanne irin sharri da zai tasiri in yi maka. Dan gidan Alhaji Lamido Aminu zai yi tafiya asibiti, an kawo kuɗi an ce ga wannan ƙara, in ka je kai magani, ya san me aka kulla a ciki? Ba fa kuɗin gwamnatin Jigawa ba ne, ba fa kwangila ya je ba, ba kuɗi ya karɓa a hannun kowa ba, a airport ne ba. Kuma daga ofishin NSA a kulla Sambo Dasuki, ina gaya maka wannan.
A'a, wannan
Lokacin Jonathan na faɗa, Sambo Dasuki ya fita daga cikin zage-zage irin wannan. Duk masifar da ya kulla mutane shi ma ga a kan ta yau. Da aka Nuru Bado, wannan ƙalubale a gabe ka, daga ofishin ka aka kulla, tunda kai ne yanzu ka je ka kashe wannan maganar.
A'a, kuma ba zamanin sa ba sai ya zo
To ba maganin sa, amma dai duk abin da ka gada na illa ya kamata ka kaure shi. Ai banna ce dan gidan Sule Aminu, dan ran da Aminu zai tafiyar ni ina cikin wanda ya raka shi airport. Ka ko ni ina da heda ko ni na raka Aminu airport, ina gaya maka. Tunda abokina ne. Kuma Aminu bai shiga gwamnatin babansa ba ko zo ɗaya, ina gaya maka. Ko Santuraki da ake magana ai a gwamnati ba za ka yi kasuwa ba, zama za ka yi ka zama irin Aminu Ringim, kullum heda dinga baka sadaka.
Kai ba shi haka yake.
A to ga musu sana'arsa. Aminu Ringim kan a siyasa ai almajiri ne, kullum sai dai a bashi. Tun.
Da Aminu Ringim ya bar tun da ya bar Sule Lamido ya shiga musifa a siyasa, ina gaya maka.
Saboda kawai sun raba gari da Sule.
Kuma wallahi ba zai bata bashi ba. Ai haki ne. Ai su biyan ne a Ringim wanda hakkin Lamido sai ya gama da su, mutum biyan ne a Ringim. Kuma lokaci zai zo duk zan kawo sunan su na faɗi kowa cin amana da yawa Lamido. Ni ban ci amana kowa siyasa ba. Amma in gaskiya To na ci amana wa?
Kai ma ɗin ana faɗin ka ci amana.
Gaskiya ko da ake ta hayaniya da gwamnatin da sauransu, in na ga abu ban fahimta ba, zan yi bayani ra'ayina. In na fahimta zan bar shi.
To su ma ɗin haka ne, wataƙila irin wannan ra'ayin ne ai na siyasa.
A amana ce. Wallahi akwai waɗanda wallahi in ban da Lamido su ba kowa ba ne ba. A bayan Lamido suka zama komai, su suke kulla Lamido sharrin da ake ciki. Sun samu kowace irin dama a rayuwarsu, sun samu kowane irin arziki a rayuwarsu, amma saboda gilli da keta da rashin arziki suke tun Lamido. Lamido mai musu? To wallahi Lamido, ina tabbatar maka, wallahi mutumin nan waliyi ne, kuma wallahi ba mu iya ganin bayansa. Kuma duk wanda ya ja da abin da Allah ya kaddara, wallahi zai je ƙasa. Ai ka ga ba jam'iyyar mu ɗaya ba.
A'a, amma su waye waɗanda suke kulla masa sharrin da suka
Zan gaya maka su. Ai ba jam'iyyar mu ɗaya ba da mai girma tsohon gwamnan Sallami ɗaya ko? Amma ita gaskiya muhallin ake sanda Aminu ya shiga, ai dala 10,000 da aka faɗa ai declare ita ke ita. To amma a tunaninka kai ɗan uwa, mutum ya zo daga babban waje ko daga fadar shugaban ƙasa ko abin da ya kama da haka, in an baka kyauta, ai a tunaninka wannan alheri ne aka maka dan ka je ka kai abin da za ka yi ko? In an baka wani kuɗi ya wuce wannan, ai ba za ka ɗauka shune ba ne. Shi ne fa abin da ake shari'a fa kai. Kuɗi ne na kyauta aka yi shunan munafurci da cuta a ciki. Shi kenan fa, kuɗi ne fa na kyauta.
To in haka ne, me isa bai gaya wa kotun haka batun a baya?
In an yadda kotun ta ɗauka, kaka manta malamai ne fa yake yin kes ɗin. Wani shi malamin ga masifa nan yau duk duniya ba a taɓa samun ma wanda ya kwashi kayan mutane ma da cuta irinsa ba. Ga nan.
A'a, shi ma zargi ake, shi ma zargi ake.
ina zuwa. Yau na ce Yau na zargi. Duk wannan gine-ginen da yayi, ina ya gansu?
Eh, amma duk Ai ba a tabbatar da aka
Da ba lauya yake a Kano ba ne? Ai na san ofishinsa a nan in ka je Zaria Road. Da shi muke cin rogo da gyaɗa malamin ai. Na san shi ai. Rogo da gyaɗa muke cin, yaje can ba ya dawo. Ko ɗan tsiran ma shi ba iya sai ya ci. Amma yau ga malami yau da biliyoyin ɗan ruwa naira. An zargi Lamido ko ƴansa da irin wannan. Amma duk wani gidan Rufaida da ka gani gashi nan ɗansa ne da kuɗin Paris Club da aka bono wajen Buhari duk sun kama gunda sai da nono a cikin Najeriya.
A'a, kuke zargi?
Ya zargi? Gashi an buga abu ya fito cewa
A'a, to tun da ne ba a tabbatar da kuma me yayi asalin inda aka samu su ba.
To gashi nan dai ya cika condition na beli, ya kasa fita daga prison, saboda in ya fito masifar da take waje gwanda prison ɗin ba.
Au, haka ne.
Kwarai kwa, yau ka je ka haula ba kamar ɗan jarida ba ne ko ke labarin ai.
A'a, shi aka yi masifar da take waje.
Yau ya cika bail condition ɗinsa yau, amma SS suna jiransa da caji akan ta'addanci. Ashe ta'addancin
Shi ma saboda ya ba da kai boriya ana zargin.
Wane ne borin? Wanne ne Ba shi ne magana Bola Lamido farkon APC ba to so ya gatan APC mu a cikin Najeriya.
A'a, saboda bai shiga ya haɗe da APC bane. A'a, shi a dukkan malaman da kake magana da
Wallahi ba ina zuwa. Ai ita APC, ai Allah ne yake yin ikonsa a kanta. Ai jam'iyyar mu ce, a gaban mu aka kafa ta, da mu aka yi ta. Mu ne yan G7 na PDP da APC ta zo a doron bayan mu. Wallahi ba dan an yi G7 ba, ba dan Sulami da sun jagoranci fada da PDP da Jonathan ba, wallahi da zuba mulkin APC a Najeriya. Ka ga mun ta inda za ta zo jam'iyyar. Amma da PDP
Amma kai ba wannan guguwar APC da ka ce wasu su
wace guguwa? Shi Buharin da baya raye ya yi guguwar da ya ci zaɓen. Duk guguwar ta yi ba iya jihohi bane suke yi. Hai da Sulami da suka karya PDP da gwamnoni su Amaechi su waye daga ko'ina shiya ko suka karya PDP, su ba su yi ta ba, su ba su bata ta yi motsi ba, ko ba ka bane ba?
To wannan shi ne nasarar APC.
Wannan ta ba da dama APC har ta yi motsin da ta wuce PDP. Ba shi ne bane magana wannan? Ai magana kenan. Kuma in APC yau a Najeriya bata gode wa Lamido ta yaba masa ba, to ba ta ce masa Allah wadi ba. So da shi ai shi ya kata mulki ai.
A to kawo ta, amma kuma ya ci gaba da cin dunduniyarta.
Tashi suka yi suka je har Government House lokacin mata da Lamido ai. Da Buharin da Tinubun da kowa ma. Ta ka Bola Tinubu, kai mun san ka da adalci. Wannan shari'a fa Eh, ta yana da adalci.
Au, kun yadda Bola Tinubu yana da adalci? To me yasa haka ne kuma za ku zo ku ringa inkari akan shari'a?
Eh, to ai yanzu ne in zai shari'a ta shiga ta an da ita hannunsa. Amma wancan ai guntuwar ta PDP ce. Sai yau ta zo ƙarshe ko? To yau ga sabuwa Tinubu za mu gani. Bola Tinubu, ka tuna alaƙar ku da Sule Lamido lokacin Abiola, ku duk yaransa ne. Kuma Lamido shi ne sakatare janar na SDP a Najeriya. Kai kuma Abiola ba shi da yaron da ya kai ka a Lagos. Haka tare kuke zumunci kuke aminci.
Kar ka bari a tozarta tsohuwar alaƙar da kuke da ita.
Ko da kuma an gano gaskiya ta ne.
To Ai babu gaskiya a ciki. EFCC da take yanzu duk ta jiyan babu ita. Daman ta Jonathan ce waccan, ai ta rushe lokacin Buhari. Su malama duk sun kore su, ba su wani ba ne ba, Salamu dai su ne ba su Farido Waziri ina suke? Duk cikin su ba wanda ba a kama da laifi an kulle ba. Saboda me? Sun tuhumi mutane akan abin da ba su yi ba. Kamar Lamido, sharri ne aka kulla masa akan G7. Wannan shine ka karda ka rage. Kowa ya sani a Najeriya mutum ne tsayayye mai jajircewa. Mu jihar Jigawa ba za mu yadda da wannan shakiyancin ba, ba za mu yadda da wannan fitsarar a zo a dinga cin mutuncin mutanenmu masu daraja. Wallahi ba magana siyasa a wannan. Za mu jagoranci zanga-zanga zuwa EFCC. Ba mu yadda a sake gofa da Lamido a gaban kotu ba.
A shari'a za ku hana?
In kuma wanda ya sai yi mu gani.
Shari'a za ku hana kuma?
To shari'a wa? Yau shari'a ta san zuciya? To shari'a ta gaskiya ce?
Amma dai ɗan ƙasa na gari an san shi da girmama doka.
Shari'a ba ta gaskiya ba ce.
A to ya za ku tabbatar ba? Yanzu fa kace kana kyautata wa Bola Tinubu zato.
Ba gaskiya ba ce.
Tunda kana kyautata wa Tinubu zato, to ba sai ku
Wa za a zo a shu ai wa shune ka ce zai wuce? Kai ne magana tafiya kawai a tuwo mahaukacin ka.
A'a, Habibu Muhammad Ringim yanzu A'a, to me yasa kace yanzu kuna kyautata wa Tinubu zato?
Ya maka Haushi ne. Ba za a yi ba da ma ai mun sani, mun san ba zai ba in Allah ya yarda.
Ba zai mai ba?
Ba za a tafi kotun ba. A ban magana.
A'a, to amma idan sai ku bari a tafin kuma ku ji za ku ga adalci.
To in an je, duk abin da aka kulla sharri da makirci a cikinsa, ai ba wanda ya wuce a yi masa sharri. Annabawan Allah, manyan bayan Allah, waye ya tsallake makirci da sharri? A rayuwarsa ɗan
Mallam Habibu Muhammad Ringim, kar masu bibiya su ce kana kan gaba kan baya.
Ba magana kun ba.
To ai na tambaye ka baka bada ansa ba ne, kana kaucewa.
Ni akan daidai Ni akan daidai nake magana.
To yanzu nan kace kana kyautata wa Tinubu zato, adali ne.
Ya ƙure.
To sai ku jira a je kotun ka gani adalcin zai bayyana a sakamakon da za a samu.
Kalmar shi ne tushen zargin ai babu shi ne.
To amma to idan aka je kotun ai za a iya gano haka.
A'a, ba za a je kotu ba, ba sai an kai za a shari'a ba. To Tinubu, ina tuna maka da duk wanda ya isa APC a Najeriya kan cewa Sule Lamido shine sanadin goyon bayan zuwan APC mulki a Najeriya da har yau kowa yake cin gajiya. Rigimar da ya yi ɗin nan ta karya PDP, ta karya PDP a 2014.
To ai 'yan Najeriya ba murna suke da APC ba yanzu.
Da wannan ne sa aka yi wa 'ya'yansa shari, aka ba su kuɗi a mahallin da bai kamata ka riƙe ba. Amma ba kuɗin gwamnati ba ne, ba kuɗin kasuwa ba ne, ba kuɗin aikin komai ba ne ba. Kyauta ce da aka saba al'ada.
To in an je kotun, tunda ka yarda da adalci yanzu za a tabbatar da haka.
A'a. Ai gwamnati na da iko ta yi ƙara ko kar ta yi ƙara. Mu kiran da muke yi
Ku ba kwa so ba dai a shiga kotun.
A baɗe ba masu. Saboda Saboda magana babu ita.
To ba ku da gaskiya kenan. A'a, to ai cikin da gaskiya wuƙa ba ta huda.
Ai shari'a. To ai ba yi ba.
To ba kotun sai ku tabbatar ba.
Asalin sharrin da aka yi an kitsa musu ne saboda kar APC ta yi nasara. Wannan shine maganar ai. APC ce ba a so ta yi nasara 2015.
To wai me yasa, Habibu Ringim, ba za ku bari kotun ta yi wannan adalcin ta gano abin da kuke faɗa din ba?
Aka yi Ita kotu abin da aka karanta ba ita take aiki ba.
A'a.
In an karanta son zuciya za ta aiki da shi.
In aka karanta babu hujja? Eh, amma au ko da babu hujja?
Ah, to ina hujja take?
A ba sai da hujja za ta To tunda kun ce babu hujjar.
To me hujjar ne? Hujjar fa siyasa ce kawai.
To tunda kun ce babu hujjar.
Ita kuma siyasa za a iya yin ta a daidai, za a iya yin ta a rashin daidai. To wannan a rashin daidai aka yi.
To idan aka je kotu, kaga kotun za ta raba gardama.
Haka ai ka gani Ni dan APC ne. In siyasa ce ma ai sai ka ce kana munna, ai kaza kaza, yan adawa. A'a, ba wannan magana ake ba. Duk cikin mu waye wuce ya tsinci kansa a haka? Duk da dai ni ina kullum ina buga ƙirji na cewa ba kayan kowa a hannuna, ban ci kayan kowa ba.
To, kuma duk kun tsoma hannun na kwanaki.
Balle in ji tsoro. Ni yanzu shari'a ka kai ni Majalisar Ɗinkin Duniya ba. To ai ba ai ma abin da balle a ce ka ci ko baka ci ba. Ka gane abin da ke nufi? Har Lami da ya gama gwamnansa ya gina Jigawa, ya abin alheri, aka yi komai, ba a yi ƙararsa akan wani aiki, gyaran makaranta, harkar asibiti, harkar ruwan sha, harkar lafiya, duk ba a yi ba, sai akan an ɗau kuɗi an ba wa ɗansa kuɗin kyauta akan titi, ba a Jigawa ba, a airport ta Kano zai tafi asibiti. Wanda suka kawo ɗin nan a tunaninsa kamar mutanensu ne, bai san ƙiyayya ce a ciki ba. Wannan ba shi ne ba abin da ya faru. Irin wannan kamar kai ne ba ka tafi a sa maka ƙwaya a cikin jakarta.
To yanzu abin da nake To yanzu abin da nake tambayar Habibu Ringim.
Ai ba kai kake shan ƙwayar ba. Ba kai kake sai da ƙwayar ba. Nawa aka kama a Saudiya da laifin an sa musu kayan da aka hana shiga da shi ƙasar, aka yi musu hukunci akan zalunci, ba a yi?
To amma daga baya kuma daga baya kuma ba an bincika kuma an musu adalci ba?
To ai wani ba. Wasu ba, wasu mutum nawa aka kashe ba da hakkinsu ba. Kai ka san ana kashewa.
Yanzu tambayar da nake maka, baka yadda cewar kotun za ta yi adalci ba in an je gaban ta kenan?
Ina jin. Ya danganta da abin da aka yi ƙara akai.
Shi akan dai wannan abin da ake tuhumar
In aka yi wannan, tushen abin shine, shin in an ce money laundering, abin da kai da niyyarka, abin da ka sa kanka, aka bincika kuɗin ma ba naka ba ne. Wannan ba kyauta ce ta ni da kai kawai, kyauta ce ta
To idan aka gaya wa kotun haka da hujjoji za ta gamsu ai, ba shi kenan ba?
In an ba da dama hakan, Abin da muke so A'a.
A to sai to kaga kenan baka yadda kotun adalci ba za ta yi adalci ba a ƙarƙashin Tinubu kenan.
A to ni dai gaskiya a tunanina zuwa kotun ne ma gaba ɗaya bai dace ba. Tunda ƙaran nan ta gwamnati ce. Gwamnatin da ke ƙaran nan yau ta shuɗe, wata ma ta zo bayan ta ta shuɗe. Ai gwamnatin Jonathan ce ta ƙara. Suka shirya makircinsu na siyasa kuma suka kama, tunda kowa ma jami'in tsaro nasu ne. Aka yi shune aka kama, sannan suka shigar da ƙara tun Lamiɗo yana gwamna, da ya gama aka ci gaba. A gwamnatin mulkin Buhari, saboda maƙetata da suka yi yawa da yawa a gwamnatin, waɗanda ba 'yan siyasa ba ne ko maƙiya siyasa. Su Lamiɗo ba su ne 'yan siyasa ba, su ne iyayen siyasa ai. Yau 'yan ta yi daɗi, 'yan me ake cewa, 'yan harowa daga katanga suka cika cikin siyasa, mabukata, makwaɗaita, maha'inta, macuta, suka hana wa siyasa ta yi daɗi. Yau Allah ya sa gwamnatin Buhari ta ƙare, shi ya mutu ma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Duk da shi ma Buharin ai ba ɗan siyasa ba ne. Kwaɗayin mulkin ne kawai. Shi ne ya mulki kawai, kuma ya yi mulki. Kuma ya yi mulki ya mutu, shi kenan, ba shi da ƙara'i na bai maimaita shugaban ƙasa ba. Amma yanzu Tinubu shugaban ƙasa ɗan siyasa ne wanda ya santa kuma yake yin ta. A wannan gaba nake roƙo ga tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Lamido, a matsayinka na tsohon ɗan siyasa, ubanta wanda aka dinga ɗaure ka kaman goro saboda siyasan nan da muke yanzu. Wataƙila in banda sun wannan yaƙin da wannan gwagwarmayar, da yanzu an ce ma ka shiga siyasa ba za ka shiga ba. A ƙasashe nawa ne wanda wani ba baya sha'awa ce ɗan siyasa ne saboda ya san akwai ƙalubale, za a kama shi ko za a yi wani abu makamancin haka. Lamido, a matsayinka na shugaba a jihar Jigawa, uban duk 'yan siyasar Jigawa, ko mutum ya so ko ya ƙi, Lamido da ubansa. In baka yadda ba, Duk wanda Ba zan janye wani magana ba.
Kar wata rana Habibu Ringim yana janye wannan magana.
Bana ai bana janye magana ai.
A to kuma ga nawa ka faɗa akan Badar ka zo ka janye.
Ba an mahallin siyasa daban. In na ce Lamido uban siyasa ne, to a gaya mun a Jigawa da ya fi shi. Daga nan Samu da Turaki ne.
Lokacin da kake tare da Badar ma ka faɗa haka.
Samu da Turaki ne ai.
Lokacin da kake tare da Badar ma duk ka faɗa irin waɗannan abubuwan.
Amma ai ban taɓa cewa Badar uban gidan Lamido ba ne ko?
Eh, amma dai ka ce shi ma shine uban siyasa gaba ɗaya Jigawa.
To in kana gwamna ai kana uban ta kan. Wanda yake da madafin iko na mulki zai ce ai ko ka ai ya zama uba.
To kaga sai ka zo ka janye kuma shi ma sai
A'a, ban janye ba, a'a, ban janye ba.
Shi ma nan gaba
Lamido yana gwamna ne yanzu? Ko zai da gwamna? Ai ya gama, ina zuwa.
A'a, shi Badar tun da ka faɗi haka kansa ka janye.
Na ce uban siyasar Jigawa. Badar ma ai shi ma uban siyasar Jigawa ne ai. Tunda ya gwamna tafi. Ali Sa'adu ma uban gwamnan Jigawa ne. Samu ma uban siyasar Jigawa ne ko?
Yawwa, to kaga suna da yawa iyayen siyasa.
To ai suna yi, na ce maka ai ɗaya daga cikin iyayen siyasar Jigawa. Amma Lamido ya fi kowa tasiri. So duk wani rehe da ka gani a siyasar Jigawa yau, wallahi tushen bishiyar Lamido ne. Samun Turaki ne ai uban 'yan siyasar Jigawa dai na kusa kusan nan.
Kuma wannan sai ya hana a iya gano kuskurensa a cikin mulki.
Lamido ya ba wa Samu Turaki ciyaman na SDP, shi iya national secretary na ƙasa. Samun da yana shugaban jam'iyyar SDP a jihar Jigawa tun wajen 91 92.
To wannan sai ya sa hana kuma ya kuskure.
Daga Lamido uba ne shi, ina zuwa. Ai duk an yi mulki kala kala, an yi an wuce, amma in muka bar wannan barnar aka ci gaba, wallahi a Jigawa ba wanda zai sha.
To me kake so Sule Lamido yayi yanzu?
Sule Lamido muna ba shi shawara, tun da dai APC a gabansa aka kafa ta, kuma ya fi kowa ba da gudunmuwa wajen yin ta mata ci zaɓe, tunda su suka samu katanga PDP suka fasa har APC ta samu ƙofa ta shigo. Kuma akwai alaƙa tun daga Buhari, Tinubu, duk an je gunsa ma ana roƙarsa ko a dawo, amma ya tura ko kuma da a gabansa kowa ya tafi APC, har da ni kaina ne ba sallama ya ce aku tafi, ai kishi ne ko abinda mutum yake so a siyasa shi zai yi. Kaga ba na manta wannan, bai kyamace mu ba, bai hantare mu ba, bai wa kowa bi ta na kulli ba. Allah ya sa muka kafa gwamnati 2015, wacce ita ce har yanzu ga ta nan ana ci gaba ko. Misali, Lami daga shigo jam'iyyar APC a zo alherin da ake yi wanda ka assasa gina Jigawa yau, wannan gwamnati Malam Umar Namadi da kai take koyi. Duk abin da Malam Umar Namadi yake yi manufofi ne irin na Sule Lamido.
A Habibu Ringim, ka fito kai tsaye dai ka ce ya shigo APC da shi ma a yafe masa laifukan.
Wanda laifi? Ba maganar laifi bane ba. To in ka shigo ai ko laifin laifi ne ai daman kai ma ka yadda bi da kulli ne siyasa.
A laifi ne mana. A laifi da to To ai a baya
Ai bi da kulli ne. To ai daman sharri ne da ƙage aka kulla. To tunda in dai shiga APC ne zaman lafiya, wallahi shigo ga gullun.
To ya shiga dan ya tsira.
a yafe. To a ta da laifin babu shi, laifi ne na sharri na ƙage.
A'a, ku ne kuke ganin babu shi.
Abin da zai kore maka sharri da masifa, in kai shi baka laifi ba. Ai.
Ba kai laifi ba. Yanzu da ake magana Abba Gida Gida zai dawo APC a Kano, duk ba kaucewa irin abin da zai faru nan gaba ne. Kana so ka samu aminci, ka samu zaman lafiya, ka samu kwanciyar hankali. Ai kowa iya so a ce ya samu ci gaba akan al'amarinsa. Ba wanda yake son matsala ba, sai dai idan matsala ta same ka kuma ake neman yadda za a yi maganin matsala.
Yanzu dai kuna ba Sule Lamido shawara ya shigo APC don ya tsira, ɗansa ya tsira.
In ya zo APC, iya da darajarsa, iya da kimarsa, daman yankinsa Yankinsa ma a hannunsa yake a siyasa yanzu.
Kuma zai tsira, ɗansa ya tsira daga APC.
Duk zaɓaɓɓun da suke yankinsa, masarautarsa, adin nashi ne. Iya da sanata, iya da reps, iya da majalisar jiha. A to ai kaga ai alamar siyasa ta yi abin da ake so. Kuma zaɓe ne aka yi na Allah da Annabi, kuma suka ci zaɓen, aka ba su kayan. To ai nan ba zai makwatu ba. Mutane sun yi abu sun kasa sun tsare, ya zaka da su misali. Haka shigarsa APC ai daraja ce mu a wajenmu, alamar jihar ta haɗe, kuma za a yi abubuwa na shawara, na mutunci, na zumunci.
To a cikin siyasa dama akan ɗan yi wani abu, iyayen gida su ɗan tura yara su ce ku je ku ɗan yi kiraye kiraye in shiga guri kaza, dan kar ya shiga a ce yayi gaban kansa ba tare da neman shi aka yi ba. Kar a ce matar shigege ba ta daraja. Wata shi yasa yanzu kuka fara share masa hanya ya shigo APC kenan dan a tsira da mutunci.
Dan wa, ina jin na kusa shekara ma ni ban ga Alhaji Lamido tun bara. Ni ko ba waya nake da shi ba, tunda a matsayin babba ai baka da hurumi kake neman magana a wajen wanda ka san ta ko ina yana gaba da kai. Ai ba abokin zancen mu ba ne, uba ne shi da muke girma shi, muke gaishe shi. Amma na ga abin da ya dace ne, in dai siyasan nan dan Allah muke yi, in dai siyasan nan dan ci gaban Jigawa muke yi, to muke yin abu na gaskiya, ba ƙarya.
Sannan in dai siyasar kuma dan buƙata ake yi.
Eh, kuma mu muna yi ne dan al'umma.
A dan buƙata.
Kuma ba za ka iya, to wacce buƙata?
Buƙatar kashin kai yanzu tunda kuna cewa ya shigo.
To buƙatar kashin kai A'a, ta biya buƙatar kashin kai.
To ai yanzu gashi kuna so ya shigo APC dan buƙatar.
Ni tunda nake ɗaya. Ni tunda nake siyasa buƙata ta biya? Ai ba ta biya ba.
A'a, a baya dai ka ce ta biya.
A'a, ba ta biya.
Lokacin da kana tare da Badar dai ka ce ta biya.
Ni ban taba gaya maka ta biya ba.
Lokacin da kana tare da Badar ka ce ta biya.
To wanne ne biyan? Ni ai in dai Ni in dai buƙata al'umma ta biya, ai ta biya.
Ka ce ka ce ya maka komai. To.
Ni kan dama buƙata ai ban da ita.
To saboda al'umma buƙatar ta biya ne a bayan shi
In kana da ita za ka yi, ba sai an baka ba. Ai mu buƙata al'umma muke so ta biya. Kuma Lamido mun yadda dan al'umma yake.
To idan ya shigo APC yau, ta ina al'umma za ta amfana?
Wallahi shi zai tafi Abuja, duk abin da ake za a yi da shi. Tunda duk Abujan nan wanda suka isa yau daga abokansa sai fa kannuwansa. Shugaban ƙasar ma abokinsa ne. Tinubu ai sa'ansa ne ko? Tare suka maya, tare aka yi ta neman su, Tinubu ya gudu, su suka tsaya aka kama su. Shi da ke iya da kuɗi daga Lagos yake dan binni ne, ya bi ta Kwatano ne, Kwatano ne ya silale ne ko? Abacha bai kama shi bai tafi Ingila, amma Salami da ke ba inda za su da siri ma aka dinga ɗaure su kaman goro, ko ba ka ga ba ne? Amma shi kaga shi da ke dan binni ne, ai guduwa ya ba kasan ma Tinubu ko? Har sai da Abacha ya ga mulki ya dawo.
To an ka kullata.
Amma tare aka dinga neman su da Lamido da Rimi da Tinubu za a kama. To tun da ko yau babu Rimi sai Lamido da Tinubu, ya kamata mu ga Tinubu da Lamido a inuwa ɗaya. Tun da gidansu ɗaya, siyasar su ɗaya, aƙidar su ɗaya, yaran Abiola.
Duk da APC ana ganin ta lalata ƙasar.
Tuwaf da bata gyaru ba. Yau Tinubu ya so faɗo ita, to June 12 ba za ta cika ba a Najeriya sai da Sule Lamido. Daga Tinubu a nemi Lamido yanzu a zauna da shi a yi magana, ba kamar yadda wasu ke ta cewa a yi musu alƙawari. Lamido ba shi da buri. Duk abin da zai maka in zai yi zai yi, ba zai ce ga bukatarsa ba.
To Habibu Malam
In ka ga ya dace kai masa, in bai dace ba shi dai mutum ne mai ƙarfin imanin yadda da kaddara.
Malam Habibu Muhammad Ringim.
Na.
Dama tun a bayan motsin Sule Lamido ya gwada kamar take-taken so yake shinshina jam'iyyar APC nan, akwai waɗanda suka ma yi zargin yana yi mata aiki ta ƙarƙashin ƙasa. Kare Bahaushe ya ce in kare yana shanshana takalmi dama ɗauka zai. Ta tabbata share masa hanya kuke yi yanzu cewar ɗin ya shigo ɗin yanzu kawai dan
Ba magana share hanya ba ne ba. Idan kai riƙa a siyasa irin ta Lamido, baka da abokin fada. Saboda kowa ɗanka ne. Shi Lamido A'a, to ai zargin na mu'amala da irinmu ne, in an gan shi ana gashe shi.
Amma dai an sha zargin sa da kama karya a cikin siyasa. A'a, zargin kama karya a siyasa.
Ba magana kama karya a harkarsa.
A Sule Lamido?
Yana duba waye cancanta ne. Kuma yau waɗanda ma ya ɗaga darajar tasu yau ba su ne suke masa abin da suka dawo. Kana so ka ce min Lamido ne ya hana Aminu Ringim zama?
Amma amma a tafiyar siyasar Sule Lamido an ce babu dimokuraɗiyya.
Ai Aminu Ringim ya ware. Ai Aminu Ringim ya ware ko? Da ya ware to ci za a umara. In Lamido ne ke jawo masa bakin jini, ai ya ware yayi jam'iyyarsa, to ci za a umara gani ma.
A'a.
Lalacewa jam'iyyar ma. Kuma lalacewa ne.
Zancen rashin barin dimokuraɗiyya ta yi aiki a ƙarƙashin sa fa.
Ai dan uwa, in kana mulki ko kai ka san me kake gani, kuma duk abin da za ka yi mutum ɗaya za ka ba ko. Farko dai Lamido na san iya da wani abu guda ɗaya, duk abin da zai yi na yin addu'a, tun da mai ibada iya da jajircewa, zai nemi tsari da zaɓin Allah. In Allah ya masa zaɓi shi kenan ba masa. Mutum nawa ya ɗauka ya ba wa muƙami bai san su ba ma. Yana yin wannan.
Yanzu ni shaida ne gani, saboda ni Lamido ya kin SA fa a cikin Ringim har ya gama 8 Ringim babu da SA ko ɗaya. Aminu Ringim baya son mu. Mun gama ya tura alƙawari, amma ka san abin sha'awa, wallahi daga kwangila zuwa alheri zuwa waye, a haka Lamido ya riƙe mu muka yi gama 8 da shi muna cikin gwamnati. Dai ba Aminu Ringim ta kama ce ba za mu yi wanda baya son mu ba. Wannan 200,000, dan uwa, ta lokacin Lamido fa 207, wala duk sati in muka je ba maina in zai wuce wala sai an baka wannan kuɗin, a ce ka je kai cefa ne ka yi taka buƙata. Ko ba irin ne kaɗai ba, muna da yawa. Kaga an samu kulawa. Ai Lamido mu bai muna laifi ba, dan takararsa ne ba maso. Bai muna laifi ba, amma in jam'iyya ta raba ku a dokar siyasa da amana, a'a, to za ka yi biyayya akan abin da kai ba zai maka.
Sai ku kuma ƙi masa biyayya. A inda shi jagorancin sa kun yarda da shi, ya kamata ya tsira ɗan takara ku zuwa baya.
Shi ma Kaddara ce ta sa ya saka. Kuma da ƙarshe abin da muke faɗa bai tabbata ba yanzu. In mun ce wani baya son ka, ai ƙiyayya ta bayyana yanzu ko. Duk duniya akwai wanda Aminu Ringim yake kin irin Lamido, kuma duk duniya akwai mai son Aminu Ringim irin Lamido. Me yasa zai haka? Yau wahalar ƙiyayyen Lamido ba ta wahalar da shi.
Yanzu a gurguje.
Yau tsakanin Aminu Ringim da Lamido, wa yake neman abin da zai ci? Wa yake neman mota hawa? Wa yake neman rigar sakawa?
A gurguje, ba mu da wadataccen lokaci.
Yau Lamido ko ni da kake gani na, wala inda ko zan yi in je gidan Lamido da kai abu, wallahi a siyasa zan iya yi, saboda an mun na gode. Iri na dubunnai ne a faɗin Jigawa da Najeriya wanda ya musu shi fa in zai abu dan Allah yake yi.
To Habibu Ringim.
Ba ruwansa da me za ku ce.
Ba mu da wadataccen lokaci.
Ba ruwansa da maganganun mutane.
So nake a kusan gaba ƙarshe ka ƙara fito mana da shi, bayan ka ce zai je Abuja in ya shiga APC a ringa ƙulla abubuwa na ci gaban jihar Jigawa.
Kwarai.
Ta ina zai yi tasiri in ya shiga jam'iyyar APC wajen ɗinke barakar da ake gani tsakanin Malam Umar na Madadin Modu da Badaru?
To wannan yo na rigima ai buƙata ce.
Shi ma in ya shiga APC ai duk buƙatar ce.
To duk su biyun suna ganin girman Sule Lamido.
To.
Allah, inda Sule Lamido a APC, wannan rigima sunanta an gama. So da kowa uba yake yi da shi. Ashe yanzu a APC rashin uba ne yasa ba za a iya zama tebur ɗaya ba. In an samu uba ba, duk inda aka ce uba, ko ƙanin uba ne, darajar sunan uba inda ta fito, to za a ga sakamako. Ba ma magana wai To ba rigima buƙata ba ce.
Saboda haka ko yanzu burin kusa Lamido ya shiga APC.
Eh, muna so in ya shigo, wallahi jihar Jigawa ta samu gata, ta samu uba tsayayye. Duk wani ayyukan alherin da ake, wallahi za a saita su. Kuma ba mutum ne mai son zuciya ba, ba mutum ne mai kwaɗayi ba, mutum ne kawai mai son ra'ayi da
To idan ya shiga APC, talakawa su kuma suka haɗu suka yi wa jam'iyyar tofin alatsi ne, ina makomar tafiyar?
Talakawa suna son Lamido har gobe, ƙarfin sa aka ba jihar Jigawa.
In ya shiga APC kuma fa?
Ana son sa.
A'a, ita kuma APC ce wa 'yan Najeriya laifi.
Ai akwai akwai wanda naturally ana ƙaunarsa a rayuwa. Sule Lamido Iya daga cikin mutane tun ana Kano, ai da ka san yadda ake masa in yazo sai Lamido ba yi.
Kuma ina ya shiga?
Har yanzu in yazo gun taro ba magana siyasa, ɗan APC da kowa ma zuwa ake a ga Lamido, a gaishe shi, ake mashi. Me yasa? Saboda ya riƙe darajarsa, ya sha wahala a siyasa saboda talaka. An ɗaure shi, an masa sharri, irin wannan sharrin da aka yanzu dufa akan talaka ne, akan siyasa ne, akan ya za a yi abin da ya dace ne. Ya yi gwamna a Jigawa, ya yi abin da ya dace. Lamido ba shi da ƙara'i akan duk abin da ya yi a cikin mulkinsa na adalci.
To
Kowanne gari a Jigawa sun ga adalcinsa. Yau wannan gwamnatin tamu shi take kwaikwaya, ake yin manufofi irin nashi ɗabbakawa. An fente sakatariya, yau malam zai gina shi ma block irin wanda Lamiɗan yayi. Lamido da bai kawo tsarin za a yi anti corruption a Jigawa, lokaci ya cin masa. Daga baya yau Dan Modi ya zo wanda zai kafa hukumar cin hanci da rashawa, kuma shi a same shi ya cin hanci. Ai baka taba jin irin wani ba. Duk mai manufar zai abu ko bai yi ba, man dalla ala khairin falahu ajru mislu fa'ilihi.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu Malam Habibu Muhammad Ringim, guda ne cikin haziƙan 'yan siyasa ko sarakan yaƙin jam'iyyar APC a jihar Jigawa. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Habibu, Allah mai da kai gidan lafiya.
To Malalla, ni ma na gode.
Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.